Masu mu, barkan mu da war haka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amuran kuɗi da kuma al'amura na banki na yau da gobe. Mun gode. Hukumar yaƙi da rashawa tare da hana yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC, ta ce ta mayar da 19.3 biliyon naira kuɗin jihar Kogi wanda gwamnatin jihar Kogi ƙarƙashin Yahaya Bello ta ɓoye zuwa Babban Bankin Najeriya. Hukumar tun farko ta sanar da yadda mulkin gwamna Yahaya Bello ya kwashe kuɗin tare da danƙara su a wani asusun banki wanda ba na gwamnatin jihar ba ne. Daily Trust ta rawaito wannan labari. Dama tun kwanaki jihar Kogi suna fama da cewar albashin al'umma yana maƙalewa. Yanzu wannan wace irin rayuwa ce? Mutane da yawa suna bayyana al'amuransu, suna bayyana goyon bayansu da cewar wannan kuɗaɗe a mayarwa da ma'aikatan jihar Kogi kuɗaɗensu. Sannan kuma mu ci gaba da addu'a cewar wannan al'umma Allah ya shirye su, don wannan al'amari abin dubawa ne. Ma'aikaci yana wahala yana aiki, amma kuma ana kwashe kuɗi ana baiwa wasu. To Allah ya samu dace. Kar ku manta, a ƙarshe ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu. Mun gode.